Ha, me kuke yi a bedroom ɗina ne ko a kitchen ne? Na kasa gane me kuke a ciki.
Malam Nasir, wai me kake nufi da me muke a cikin ban gane wannan wancan magana ce bai bai kake ga kake fita.
Dala dakata, ka dakata Usman. Kar ka mayar da ni sha-sha-sha yaro ƙarami wanda bai san abin da yake mai ciwo ba. Ta ina zan ganka ka wuce kana can cikin wajen ainihin cikin gidana kuma ka zo kana gaya min wata magana. To bari in gaya ma, in ka mayar da ni yaro, oke kun san da halaman na dawo shine kuke mayarwa kicin ko. Kawai ka fito gaya min daga cikin bedroom dina kake sai me? Daman tintini kuna cin amana ta kuma na fahimce ku.
Yanzu da bakinka kake cewa ni ina cin amanar ka ina neman matarka Nasir, da bakinka kake faɗa ka Mansur ne fa abokinka ba wani ba fa.
Wallahi kaga na shiga daga ciki ne na sa earpiece ina jin program da nake saurare. To shine abinci ya fara kauri shine ya je ya sauke.
Dala ki mun shiru. Munafuka ni kike ce mu wai kin soke kin saka program a radio kina ji ga yaro ƙarami yana sauraron ni kike gaya mu wannan magana ko? Fine. To kin saka radio shikenan sai ya shigo sai aka kuma kashe radio sai aka yi me?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci.
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wani ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oyo Allah na.
Baki dai ji ciwo ba ko? Sannu. Kuma wallahi mata ban san dalilin da yasa kuke sa irin wannan takalman ba. Tashi ya haƙuri sannu.
Na ma fasa zuwa unguwa.
Sannu.
Oyo kafata.
Sannu. Yau ba unguwa ke. Sannu.
Allah ya sauke.
Ni ina ga gobe insha Allahu zan shigo saboda yau an samu matsala, ƙafa na yayi targaɗe. Mijina ya shigo yanzu, bari zan kira ki gobe.
Lafiya na ga kina ta danna kafa kina magana da kyar.
Sannan zuwa, wallahi kaga na shirya zan je gidan bikin nan ne kuma sai na faɗi na yi targaɗe a ƙafana. Sun ta kiran wayata ma na kasa ɗagawa, sai Usman ne ya ɗauko wayar.
Subhanallah. Kin ga sai da na gaya miki cewa wannan takalmi mai tsinin nan wallahi har ga Allah na tsane shi. Ke kuma ban san me isa kika damu sai ki dinga sawa bayan na siya miki takalma flat.
Kyautar da shi ma zan yi, ba zan ƙara sa shi ba ai yanzu kam.
Ai ya fi kin ga dai yau jinya ta kama ni, don haka bari in je kicin. Za ki ci kaza?
In dai za ka ci zan ci mana.
To shikenan, bari in je yanzun nan in fara mana girki sai in zo a yi jinya ko? Allah ya sa. Kai Lado! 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 Ya ina ta buga gate, ina kake?
Alhaji, ina da ban daɗi.
Ba kowa a gidan ne?
Alhaji, da mutum mana. Adiya.
Eh, Hajiya tana ciki?
Tana da ni.
To ya nake ta buga gate aka mun shiru?
To Alhaji, tana da ni wallahi.
Suna ciki?
Alhaji.
Ita da wa?
Da Alhaji.
Ɗayan alhajin?
Karka damu fa, ba wata matsala, ba abin da zai faru.
Ta ni kuwa nake cikin damuwa. Yanzu Salman mijinki wata rana ya dawo ya tarar da mu a cikin halin da muke ciki, me kike tunanin zai faru?
To ai idan har ya gane wani abu, to kai ka bashi ƙofar da ya gane hakan. Na ma kamar baka shirya ba, tsaya ka gani.
Ku buɗe! Ba za ku buɗe ba! Ku buɗe! Ku buɗe! Ba za ku buɗe ba! Ku buɗe!
La ilaha illallah.
Ya ina ta buga ƙofa kuma tuntuni baka buɗe ba, ina Salma?
Wallahi bacci nake. Kana cikin na ji.
Yaushe ka zo ne? Ba bacci nake yi tun ɗazu.
Lallai kuna sha'aninku dai ko?
Eh mana, muna ta baccin mu. Bacci ya ɗauke ni, ban ma san lokacin da ya ɗauke ni ba wallahi.
To banda abin kamalan Nasir ka kashe mun zuciya, ba aikin iya ba na babu ba dole mutum ya ta bacci ba.
To me yasa kuka kulle ƙofar tun da bacci kuke?
To ni ita ta kulle, ni ban sani ba, ni ban kulle ba.
Bacci nake yi na shi ɗakin kwanta.
Ko ma zan yi. Na yi mamaki ɗazu na ga ka dawo babu mota, ina motar take?
Mota ce ta samu matsala wallahi, kuma ka san guda ɗaya ce, shine na bar ta a gareji na hau a daidaita sahu.
Ai kuwa ɗazu kafin mu yi bacci Usman ya bani labarin wata tsohuwa a Ingila. Wai ta maƙale mai sansa take yi.
Shine baka taɓa bani labarin ta ba?
A yi haƙuri na manta ne, wallahi haka kawai tsohuwan nan ta liƙe min a wani park. Wai dole sai na aure ta, ka san suna son baƙaƙen mutane.
Gaskiya ne, to kana da hotonta?
A hotonta? Ina ma son ta kenan, me zan yi da hotonta? Ta?
Ai kuwa da ka biye mata da tuni ka tsufa.
Aha.
Wai ta baƙin mutum take so kawai ta gani ta rikice.
In tana da daloli ba ta ke da wani ma auren jari ne ke. Ba kya kishi ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya na yi nadaman barin Usman a gidana. Yanzu gashi barin sai yana so ya haifar min da matsala. Wai ta yaya Usman ya canja ya lalace?
Ya Allah ka haskaka
To, sarkin waƙa. Wa kuma yau ake ta ji na.
Kai kai ɗan ɗashi. Wai dan Allah kin kalli madubi kuwa? Kin ga yadda kika yi kyau? Da Allah wa ina zaki je? Unguwa zaki je?
Na kalla kuma kai na yi wa.
Alhamdulillah. Kai ban yadda ba. Ya za a yi da Nasir kuma ba a canja tuwo suna.
Kai ka fi kowa sanin fa cewa auren je kana aika ne da Nasir. Har Allah Allah nake fita ofis ya bar mu ci duniyar mu da tsinke.
Allah bararraji kenan. To yanzu abin da zai faru tashi mu je mu yi wanka tare.
Yaya aka yi Usman ya canja ya lalace a yadda na san shi? Inda haka ne zaman ƙasar waje bai yi ba. Duk wani abu da nake zargin su da shi in na zo sai na kwatan haka a gidana.
Yau fa ba zan bar ka ci abincin nan kanka ba, ni zan baka da kaina.
Mukami yau a baki zaki bani da kanki. Kina fa shagwaba ni da yawa fa.
Ai ka cancanta haka ne.
Allah.
Allah ya samu dace. Nusaiba muna tafiya sai cewa kike Na miki magana kin ce ya kai su bakwai, me yake faruwa ne? Kuma na san ke gwana ce wajen surutu. A'a, ko dai saurayinki ne ya ɓata miki rai ko Lado ne ya ɓata miki rai?
Ba komai.
Ki gaya min dan Allah me yake faruwa, waye ya ba miki rai?
Ka dai ce Usman abokinka ne.
Usman abokina ne, amini na ne na jikina sosai, wanda tun muna yara in taƙaita miki zance ba wani abu da ya taɓa haɗa ni da shi na faɗa.
Akwai amana tsakaninku.
Sosai, akwai zumunci, akwai amana sosai. Ba ki gama gidana yake ba.
To shikenan, ka kula da gidanka.
In kula da gidana? Ban gane in kula da gidana ba, me yake faruwa?
Kawai ni dai ka kula da gidanka, abinda kawai zan iya faɗa maka kenan.
Kula da gidana. Shikenan, zan kula da gidana, amma da Allah ina so ki gaya min me yake faruwa.
Kawai ni dai na ce ka kula da gidanka shikenan. Abinda zan iya faɗa maka zan soka ta nan.
Nan kika ce? Kin ce za ki sauka na, amma dan Allah tambayar da nake so miki, gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, me kika sani yana faruwa game da gidana? Ki haƙuri ki gaya.
Ni kaga ba zan iya faɗa maka komai ba. Ka dai kula da gidanka shikenan. Na gode.
Nusaiba, na gode sosai.
To shikenan, sai an jima.
Sai an jima. Ko dai akwai abin da wannan ta gani ne.
Ina jinki.
Wallahi tun ɗazu ciwon kai ya dame ni.
To amma banda abinki Salma, Nasir ya fita baki gaya mishi kanki yana ciwo ba.
Allah jira nake sai ya dawo daga ofis.
To kin ga yanzu zan cire nawa kan tunda baya ciwo, zan baki sai ki ɗauko naki sai ki ban.
Kai Usman baka rago da abin dariya, ya za a yi in cire kaina in baka? A wani gari aka taɓa yin haka?
A to saboda dole ne in baki ai tunda naki yana ciwo, kin ga nawa zai baya ciwo. Ai kin san ke
Da abin dariya kake wallahi, ya zan cire kaina in baka?
A
A'a. Ya haka ka zo kai tsaye, wallahi ni har ka bani tsoro.
Wai yanzu ka dawo?
Yanzu na zo na manta wayansu takardu ne a ɗaki, shi na ce bari in yi sauri in zo in ɗauka.
Wallahi ka ga yarinyar nan sa na a gaba ta yi wai kanta yana ciwo sai na bata dariya, shine ka shigo ka same muna ta dariya.
Haka take, wallahi ran nan kanta na ciwo bata gaya min ba sai tsakar dare. Haka ta riƙa ihu a cikin daren sai da muka je asibiti. Amma yanzu abin da yake faruwa shine bari in shiga cikin ɗauko takardun, idan na fito ka fahimta sai mu je asibitin da kai, sai mu bi gidan mama in sauke ta. Idan na sauke ta kai sai in dawo da kai gida, idan na tashi a aiki na biyo da ita sai mu dawo gida.
Gidan su mama kuma ni kawai in ka je ni asibitin dawo da ni nan mu sha labari da shi ya bani dariya mu ci dariya. In ka dawo kawai sai ka wuce gida da
Saboda ga shashashan Madina ko?
Kai ma labarin kake so, kai ka fi so ka dawo kenan.
To matar ka ai dole in bata labari.
Bari in ɗauko.
Yau ina jiran da fito na
Wallahi. Kin mai da ni dai shashashan Madina.
Nasir, ka ji abin da yake faruwa a gidana kenan.
To, gaskiya ne, amma ni wannan al'amarin gaba ɗayansa na fi danganta shi da sharrin sheɗan. Gaskiya, sheɗan ne yake so ya shigo ya ɓata tsakaninku da shi.
Haka ne, ko sharrin sheɗan ne, amma duk yawancin abin da nake zargin su da shi idan na je gidan sai na ga makamancin haka ba.
Wannan hakika kuma fa gaskiya ka ɗan yi kuskure, kai ka bar gini tun ran zane. Tun daga farko ma bai kamata a ce tun da ya zo ka sauke shi a gidanka ba. Bayan da za a yi duk yanda kuke da mutum, ka zo ka haɗa shi da iyalinka. Irin wannan ce za ta dinga shigowa. Duk wani abu da kake ɗan zargi wataƙila an ɗanɗana za a iya ɗan samun ƙanshin gaskiya a ciki.
Gaskiya ne, na ɗauki kuskure na da na ajiye shi a gidana, na yadda wallahi.
Wai, saura kwana nawa kake gaya min ma ya tafi? Ba saura kwana 4 kake gaya min ba?
Saura kwana 4.
To ai abin da za ka yi haƙuri kawai za ka yi. Ka bari bayan kwana 4 nan in ya tattara ya tafi shi kenan ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da guda.
Wallahi ji nake wannan kwana 4 yadda ka san kwana 400. Gaba ɗaya I'm not comfortable. Gaba ɗaya ji nake akwai ranar far na ce masa ma, akwai ranar da na ce mata fa barin kai ta asibiti da kanan ta wuce shikenan sai in kai ta gidansu ta wuni. Da yamma na tashi a ofis sai in je in ɗauke ta daga shi har ita har ya goma su kai sai dai in bar su ta hira. Sai ka ce shi na auren ma ita.
Ba haka ba ne, ka san an ce hali zanen dutse. Halin da ka san shi kafin ka rabu da shi har yanzu shine halinsa, sai dai kuma in ya ɗauko ta ɗabi'ar daban. To amma dai kai masa fata na alheri kuma kai masa zaton kirki. In Allah da duk abin da kake zata ma ba haka ba ne, ka yi haƙurin ne.
Gaskiya ne, amma Usman ya ban mamaki wallahi Nasir. A ce gaba ɗaya ka je ƙasar Turawa shikenan tarbiyyar ka da na san ka da ita gaba ɗaya duk ta canja.
Haƙuri za ka yi, ba komai.
Na gode.
Ba komai, ka yi haƙuri.
To kaga yadda wayannan abubuwan suke gaba ɗaya.
Ok, to ai ni cewa ne ka ba da breakdown ɗin in ya so ka gane duk ragowar abubuwan.
Ai in gaya miki Salma, lokacin da nake ƙasar Turai ni na riga na san gas idan yana ƙauri akwai sign ɗin da yake bayarwa, idan kuma yana wari akwai sign ɗin da yake bayarwa. To shi sa kika ga na yi wuf da na ji abin yana wari na ce bari in je in kashe dan na san yanzu haka wasan girki.
Wallahi kaga earpiece na sa a kunne na. Ina jin program na rediyo. To kuma ban ji kana kira na ba sai can na fara jin abincin yana ƙauri shine na tashi na same ka a kicin ɗin ma kana saukewa.
Usman, ha me kuke yi a bedroom ɗina ne ko a kitchen ne? Na kasa gane me kuke a ciki.
Malam Nasir, wai me kake nufi da me muke a cikin ban gane wannan wacce magana ce bai bai kake ga kake fita.
Dala dakata, ka dakata Usman. Kar ka mayar da ni sha-sha-sha yaro ƙarami wanda bai san abin da yake mai ciwo ba. Ta ina zan ganka ka wuce kana can cikin wajen ainihin cikin gidana kuma ka zo kana gaya min wata magana. To bari in gaya ma, in ka mayar da ni yaro oke kun san da halaman na dawo shine kuke mayarwa kicin ko. Kawai ka fito gaya min daga cikin bedroom dina kake sai me? Daman tintini kuna cin amana ta kuma na fahimce ku.
Yanzu da bakinka kake cewa ni ina cin amanarka ina neman matarka Nasir, da bakinka kake faɗa ka Mansur ne fa abokinka ba wani ba fa.
Wallahi kaga na shiga daga ciki ne na sa earpiece ina jin program da nake saurare. To shine abinci ya fara ƙauri shine ya je ya sauke mu.
Dala ki mun shiru. Munafuka ni kike ce mu wai kin soke kin saka program a radio kina ji ga yaro ƙarami yana sauraron ki. Ni kike gaya mu wannan magana ko? Fine. To kin saka radio shikenan sai ya shigo sai aka kuma kashe radio sai aka yi me? Na ce sai aka yi me? Bari in gaya miki. Na yanke decision kuma my decision is final. Ka fahimta? Ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Ka fahimta ai? Ka tattara kayanka ka bar gidan nan, ba na son problem.
To shikenan. Tun da ka ce in bar maka gidanka, dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ko ma baka ce in bar gidanka ba zan bar gidanka tunda ka fara zargina da baiwa Allah nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, ba abin da kake nufi ba ne wallahi. Haba mijina, za ka bari sheɗan ya yi tasiri a zuciyarka.
Oke, kare shi ma kike ƙoƙarin yi.
Lalle kin tabbata mun kira mara mutunci. Kare shi ba kike ƙoƙarin yi, to barin gaya miki. Ke ma ba barin ki zan yi ba, ki je gidanku na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ni ba zan zamo silar rugujewar farin cikin gidan nan ba. Zan tafi kuma ba yadda za a yi a ce wai in zauna a gidan nan in zauna.
Na nawa? Allah ya saka mana. Allah ya saka mana, ku tattara ku fita min a gidana. In ba haka ba wallahi tallahi sai an samu damuwa babba kuwa.
Ba komai, za mu fita mu ban maka. Amma akwai ranar da za ka yi da na sani, ranar da gaskiya za ta.
Ki bi shi ku je ku ci gaba da iskancin ku a can, kuma da mun ba na komai kika zo ba, dan haka fita. Ba abin da za ki taba a gidan nan, wuce.
Ka ban mamaki, ka ban mamaki.
Wuce. Woo! Maciya amana kawai. Kin banza aikin wo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nusaiba.
Ina yini?
Lafiya a gida.
A'a, yanzu gaba aka yi ko baya? Ka fara bin layin masu sayar da abincin ne kai ma? Ai wannan da ganin wani abinci ka san ba na gidan magidanta ba ne. Da ka yi haƙuri baka kai zuciyanka nesa ba, da yanzu baka cin irin wannan abun.
Nusaiba kenan. Banda abinki Nusaiba, kina tunanin in kasance da Salma kenan a cikin irin halin da ta yi. To wallahi na gwammaci in zauna in tabin layin masu abinci, ballanta na ma kare da kuɗinsa sai ya sha dawo da ina da 'yan kuɗaɗe na. Zan iya auren wata ai, amma gwanda in zauna in tabin layin masu abinci da in zauna da Salma da irin wannan halin da ta mai.
To, ni ma dai Salma ta ban mamaki. Duk ilimin addinin ta wallahi, duk da ilimin addinin ta ni ban taɓa tsammani za ta yi haka ba.
Na zata ba za ki faɗa haka ba, ta bani tsoro sosai fiye da duk inda kike tsammani saboda na yarda da ita sosai. Shi isa a yanzu haka wallahi na dawo da karakiyar duk wata mace, ballantana ma in ce zan ƙara auren nan.
Ka dawo daga rakiya, bai kamata ka wa mata ɗan kuɗin goro ba. Akwai dai na Allah.
To haka ne, bai kamata a ce abin da wata ta yi sai a haɗa gaba ɗaya ba.
Dan a tsohon gaba ni kadai ba na ibadan la la ilaha Allah la ilaha illallah marhaba ya na marhaba da zuwa duniya. Mana ne? Mun an mun an mun an mun an. Sannan zuwa sannan zuwa na ɗaya ba sannan da zuwa na ɗaya ba sannan da zuwa na ɗaya ba.
Ko kai maye ne wallahi zaka ƙyale ni. Wai kai baka da zuciya ne?
Amma na ɗaya ba to ina dukiyan take. Ai mai neman kamanka ne yawa ana. Allah sarki na ɗaya ba. Wanda haɗin Allah ma me zai haɗa raƙumi da kunkuru.
Na wuni.
Nusaiba, ya aka yi ne?
Lafiya, kana zaune kai kaɗai.
Nusaiba kenan, ai zamana ni kaɗai ba wani matsala ba ne a rayuwa.
Haka dai ka ce.
Sai gaskiya ne, idan na zauna ni kaɗai Nusaiba a kowane lokaci ba wai ina kasancewa cikin damuwa ba ne, ina tuna abin da Salma ta yi ne sai ki ga gaba ɗaya hankalina yana tashi. To, bari in ɗauko kujera.
Sannan dai mu bakin wuta. Sannan dai mu an daɗe ana cin amana adiya. A ce da duk ma titi ne ta yi mata ne a saboda adiya ta ban gidan nan to an nan ba ka daga jenu ba ne. Ni ma dan dai bakin ƙanin uba ne. Wallahi tallahi na dai ba na ce yadda nan yanta da tanki a cikin zuciya ta.
To ni gaskiya bari in yi wannan ma ta ƙare. Ba irin ka nike so ba.
Ai ti kenan ni na san irin wanda kike to ai dama.
Tsaya wane?
Kuma ji baya tanki.
Waye to?
Dai ma irin abokin allajin gidan nan ne mai aktin annan nan na Wani accin annan nan dogon nan baki shi kike so wallahi.
Ta ya ka sani?
Kawai saboda ina bibiya al'amuran ki kenan hakan gano ma.
To, ka yi ƙoƙari. Amma tun da dai ni nike son shi, na nuna mai cewa ina son shi a nan gidan, yake min wani iskanci, na kulla mai mugunta a nan gidan. Na yi sanadin barinsa nan gidan don ba na so in dinga ganin sa a nan gidan. Ita ma Salma abin ya shafe ta, Nasir ya sake ta.
To ta in dai ba me burin ki in kika yi haka?
Lahi burina in gan shi ya cika da baƙin ciki, shi ke nan burina kawai in gan shi ya cika da baƙin ciki.
To dai ba amma hakan ba ɗaya ne ne wallahi.
Ashe ko ke munafuka ce Nusaiba. Ai ko kin cika burinki tunda kin raba ni da matata, kin raba ni da abokina aminina. Amma abin da nake so ki sani shine kin ci riba da kika yi haka. Ki shiru, idan kika yi magana wallahi tallahi sai na fyaɗa miki mari. Munafuka baƙar kadara, ashe ke muguwa ce Nusaiba. Me na miki, me na tare miki? Saboda haka kin ci riba, yanzu kin raba ni da abokina, kin raba ni da matata, kin ji daɗi. Ni dai Allah ya isa ban yafe miki ba, kuma na yi imani har ga Allah su ma ba za su yafe miki ba. Don haka ki wuce ki fita a gidan nan. Idan ba ki fita ba kuma na rantse da Allah sai bakin ki yayi jini. Za ki fita ko ba za ki fita? Za ki fita ne ko ba za ki fita ba?
Malam, me ya kawo ka gidanmu kuma? Ni wallahi da na san kai ne ma da ba zan fito ba.
Yasir, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, wallahi ba da sharrin na zo maka ba.
To in ba da shari ka zo ba, da me ka zo min? Ka tuna irin wulakancin da ka min a baya.
Wallahi Nasir, abin da yake faruwa ko wallahi tallahi duk wannan abubuwan ba wai na yi da gangan ba ne. Sharri ne na Nusaiba kuma da sharrin shedan da sharrin zuciya kuma.
Me Nusaiban ta yi kuma?
Abin da Nusaiba ta yi.
Na yi sanadin barinsa nan gidan don ba na so in dinga ganin sa a nan gidan. Ita ma Salma abin ya shafe ta, Nasir ya sake ta.
To ta in dai ba me burin ki in kika yi haka?
Nasir, ka ji abin da ya faru.
Gaskiya ne, biri ya yi kama da mutum. Wato ta yi amfani da wata rana ne da na zo na buɗe mata ƙofa. Waye ne da Allah? Haba. Ki ta buga gida kamar kun samu wani wannan. Matsa
Ladan fa.
Na aike shi su kati lafiya, ke dai ba an buɗe miki kin shigo ba, me na tambaya kuma?
Ina ta kwankwasawa tintini ne ai shi yasa.
Sai da Allah shige mu je, ki an buɗe miki kin shigo kina wani kwankwasa. Mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To ina ita Salma din?
Tana ciki tana ɗan watsa ruwa.
Watsa ruwa?
Eh, akwai laifi ne don tana watsa ruwa?
To, ni zan tafi, in ta fito ka ce mata na zo don Allah.
Ni ne zan ki zauna ki jira ta.
Wallahi ina wani uzuri ne, ya kamata in tafi.
Kin ga ki zauna ki jira ta, ai ba ɗanki ba ne ne, sai ki gaya mata daga bakin ki zuwa kunnanta. Hakika Nasir, na fahimci san da Nusaiba take min. Amma ni kuma kwata-kwata gaskiya ba irin matar da nake so ba ne gaskiya.
Tabbas Nusaiba bata kyauta mana ba Usman. Yanzu ni gaba ɗaya abin da yake damuna yanzu ya za a yi na dawo da Salma.
Dan ƙari wannan al'amarin fa gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne, ni kaina ban san inda za mu bullo wa Salma ba.
Babba ne ta wani wajen, ta wani wajen kuma ƙarami ne. Ni yanzu roƙon da nake ma dan Allah ka yi haƙuri mu je mu samu baba. Ka fahimta? Saboda na gama mai bayani ya ce lalle lalle kafin ma ya saurare ni sai na taho da kai.
To bari in shirya sai yanzu mu.
A'a dan Allah ka yi haƙuri mu je, ya haƙuri.
To mu je.
Nasir.
Na.
Usman. Yanda kuke ci gaba da ƙaunar juna da mutunci da darajawa, wannan abu ku ci gaba da. Allah ya taimake mu tun kafin a je ko ina Allah ya tona asirin wanda ba shi da gaskiya. Nasir, kamar yanda kake zaton cewa suna ta ƙoƙarin su ci amanarka, to Ubangiji ya tona asiri ko ba haka ba ne. Mun yadda Usman ba zai ci amanarka ba, ba zai cutar da kai ba. Shi sa muke so kowane lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da hani kan cewa mu daina ɗaukan zato a wani muhimmin magana. Zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Allah cikin ikonsa baiwar Allah nan ta yi ƙoƙari ta yi amfani da dangantakarku da kai da Usmanu domin ta farraƙa ku. To ta Allah ba tata ba, Allah ya taƙaita domin ya san Usman yana ƙaunar Nasir, Nasir na ƙaunar Usman. Na hane ku kar wannan ta ƙara faruwa a tsakaninka da kai da Usman. Ka ci gaba da kulawa da iyalinka, ka ci gaba da bawa Usman gudunmawa ta abota da abota, Usman ka ci gaba da bawa Nasir gudunmawa ta abota ta amana. Domin yanzu ba kun wuce maganar abota sai dai ƴan uwa. Kullum haka nake muku kallo, ƴan uwa, Nasir ɗan uwa Usman, Usman ɗan uwan Nasir. Dan Allah dan Annabi ku kiyaye. Kai ka zama mai haƙuri da iyalanka, kai ka zama mai nesanta dukkanin al'amura da iyalanka.
Na gode baba.
Saboda haka ina roƙonka ka zauna da kowa lafiya. Zuciyarka ta tafi farshen da na san ka dan Allah.
Babu komai insha Allah. Ai mun riga mun daidaita junanmu.
To alhamdulillah. Miyo annabi salati. Allahumma salli ala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Miss call uku Salma ba ta ɗauka ba. Kai, Nusaiba ta cuce ni. Ta rusa min farin cikin rayuwata. Yanzu ina ji ina kallo Salma za ta fi ƙarfin rayuwata kenan. Salma! Salma!
To wai me ya zo yi mata ma?
Ni ma ban sani ba, kawai fita ne na gan shi a tsaye.
Ya zo ne ya dora daga inda ya tsaya akan rashin mutuncin da ya mata.
Kaddara ma haka ne, wannan lokacin sai dai mu kwashi 'yan kalloni da shi.
Dan ba zan yadda da irin wulakancin da ya mata isa kita a cikin gidansa ba, kuma sannan ya sake biyo ta nan.
Wai mutumin nan da me ya zo ne? Ka ji yana faman kulla mata kira ko?
Salma!
Banni da shi, ni zan fita in yi maganin sa, ƙyale da shi. Ina zuwa, ba da shi. Da shi.
Salma! Salma!
Yaya? Me kake nema a nan?
Ina wuni baba?
Ba gaisuwar ka nake nema ba. Rashin mutunci ka biyo har gida kai mata kokwa.
Baba, dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Ba zan saurare ka ba.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka saurare ni. Ni na yi imani har ga Allah saɓanin abin da kake zargi na zo da shi.
Eh, rashin mutuncin da kai mata bai ishe ka ba a gida sai ka biyo ta har gidansu. Za ka yi mata, ka kwance mata zani a kasuwa shine ka biyo ta gida ka ɗaura mata?
Wallahi ba wai na zo in ɗaura mata zani ba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka saurare ni, ko za ka same ni da laifi. Wallahi kaɗan za ka same ni baba.
To shikenan, in ba wannan ba. Shika ukun da baka karasa a gidan ba shine ka biyo ta gida ka karasa mata ko yaya?
Ba haka ba ne baba. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri, wallahi tallahi wancan sakin ma da na mata tsautsayi ne, sherin shedan ne.
To, shedan ya ja maka, to sai ka bar ƙofar gidan nan ko?
To amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka sauraren baba.
Kai, kaga idan baka bar ƙofar gidan nan ba to zan yi maka ihun kare a nan. Na ce ka tafi ko?
To amma da ka
Ba zan saurare ka ba. Zan ma rashin mutunci. Bar gurin nan.
Amma
Kai ka bar ƙofar gidan nan. Ƙofar gidanka ne?
Da zan ma bayani ne.
Ba na son bayanin naka. Bar gurin nan. Zan maka rashin mutunci ba. Tafi, bar gurin nan na ce ma. Ha, gidanka ne ko a yarka ce? Ya ta ce ko ba za ta koma ba. Na ci wulakanci. Sai ya ba ku ya da wahala, ku ci ku wahala ku nemo, ba ku ya kuma ku kasa riƙe ta. Wai kai, to yanzu da ka zo ƙofar gidan nan me kake nufi ne? Me za ka yi min? Me kuma za ka yi mana?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka saurare ni. Ni na yi imani idan ka saurare ni za ka fahimci abin da yake faruwa. Wallahi ba a san raina muka rabu da Salma ba.
Ah, to ai kai ka ja. Ni da na ɗauka Nasir kai mutumin kirki ne. Na ɗauki ƴata na baka. Ban taɓa san za ka yi mun haka ba, wallahi ban taɓa zato ba.
Haka ne baba. Amma wallahi duk abubuwan da suka faru wallahi ba wai daga ni ba ne. Ƙawar Salma ita ce sababin duk faruwar wannan abu.
Kawar Salma kuma? To kai wani irin lusari ne kai zaka ɗauki yadda ka ba wata ƙawan mata? Wani irin lusari ne kai? Haka ake yi? To da kaga ni ba zan saurare ka ba, da ka bar gurin nan kada raina ya ɓaci.
Eh to amma baba dan Allah kana ji? Ai ya sa. Ya zan mai bayani ya fahimce ni. Baba, wallahi tallahi ƙawarta ce sanadi baba. Salma, Salma da kai na ki haka. Me yasa ba za ki saurare ni ba? Me yasa ba za ki bani dama ki ji dalili na na zuwa gidanku ba Salma?
Da kai amai ka lashe? Ina mamakin kalaman da kake zuwa da mahaifina da su. Kai kuwa me kai har kai nadama?
Yawwa Salma, ai yanzu abin da nake buƙata na ji ki bani dama kenan. Kin ga abin da yake faruwa ko Salma, na riga na san na yi kuskure. Amma
Dakata. Tambaya ce na maka wadda bana son jin ansa daga gare ka Nasir. Ai ka riga da ka bar kadi tun ba ne. Saboda zamana da kai ba alkhairi ba ne.
To alkhairin ke ce alkhairin ai Salma. Wallahi tallahi ke ce alkhairi a wajena.
A'a Nasir, ni ba alkhairi bace a gare ka. Da ni alkhairi ce a gare ka ba za ka walakanta ni ba.
Dan Allah mu rarrafa wannan magana Salma, kin ji? Salma, Salma, Salma. Salma, Salma.
Kai, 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 kai. Yaya haka? Ya haka? Sai ma wulakanci ba.
Kuskura ƙara shiga nan sai mu fice ka. Allah sai mu fice ka.
Dan Allah. Dan Annabi ka tsaya ka saurare ni. Ni na san za ka fahimce ni dan Allah.
Wai kai wani irin daƙiƙi ne? Wai dole ne sai na saurare ka? Dole ne? Allah da ka kuskura ka shiga ciki da na fashe ka. Kai kai kai, ka karke, ka karke, ka karke.
Garba.
Eh?
Lafiya?
Marabi?
Ya na kana taɓa haka?
Wai wannan yaron mijin Salma ne.
Eh.
Da isa ke ta yi mata wulakanci shine yanzu i biyo ta wai gida, wai lalle sai na saurare shi.
To yanzu ban da maka bana Garba, saura shi man kaji ta iya dalilin da zai ga maka zaka gamsu. Amma yanzu ka zo ka faɗa da faɗa cewar me kenan aka yaka. Kuma yarinyar nan soyayya an yi riga an yi ta aure. Kuma gashi nan a cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labari a cikin suratul Na'i, suratul Baqara, da ya ba mu labarin cewa idan kun saki mata yanku in dai bai shige uku ba to ku dawo da su. Ya zo zai dawo da ita? Ina binta har sau da kafa kuma ka dinga masa irin wannan. Ka saurare shi mana ka ji abin da zai ga maka. Ko ka fasanta je ta aure aure. Eh, ga wani san kima da daraja tun tana karama.
To Allah ya taimake ka, ka ci darajar makoci na ko makoci mai hankali mai ilimi, ka ci darajarsa.
Haba man Garba. Yawwa.
Ba komai, na ji wannan batun naka.
Yawwa, kai kuma yaro ka kula, ka ji ko? Wannan shi zan gama ya ishe ka je ka fassara.
Nasir, zan neme ka kaji?
Ka kula. Haka ake girma. Eh, madalla.
Na gode ma Rabi. Zan
Na gode.
Eh.
neme ka kaji?
Na gode.
Eh, insha Allah zan neme ka.
Allah ya albarka kaji.
Eh, zan kira ka kaji, ba komai.
Eh, na gode. To madalla. Man Garba, ka san mutum kai?
Na'am. A'a.
Wallahi idan baka bari an koma ɗin nan ba za ka ji akan rigima da bata da iyaka. Kuma ina gama kullun shi mai mace shi yake kwara.
Haka ne.
Dan mai mace shi yake kwara. Ka mace ne sai ya haƙuri. Amma ka zo ganin haƙiƙi ta sai ka ce to sa'aka.
Haka ne.
Sai ka ce kai can banza ka daina irin wannan da Allah.
Wannan shine abin da ya faru. Kuma shine na ga ya kamata a ce na zo na ba ku haƙuri daga ku har ita Salma.
To, da farkon zance dai ka yi katarin sa'a da ka same mu har muka zauna ko muka fuskanci muka fahimce ka akan abubuwan da ya faru. Amma gaskiya da dai mun kullace ka, kusan mun ɗauki niyyar cewa duk abin da ka yi sai ka ga sakayya, sai mun rama abin da ka yi. Amma da kai wannan bayani duk sai kuma jikin mai sanyi. Amma duk da haka ka yi kuskure barin ƙofar da kai a gidanka aka riƙa kai mari ana kai goro a kai. Ka san ba yadda za a ce an keɓance guri ɗaya irin wannan da wani abu bai shigo na sheɗanci ba. Sheɗan zai iya tasiri a kai. Amma tunda mun fuskance ka babu komai.
Kuma babban kuskuren da ka yi, da ka bari zargi ya sami gurbin zama a zuciyarka. Kuma ka san shi shaidan kullum burinsa ya ga ya saka zargi da ko kwanto a zuciyar a cikin aikin alheri tun ba magana aure ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne mama. Wallahi zargi ne ta wahalar da ni kuma da dama da na basa har ya zauna a cikin gida. Amma insha Allah ba za a sake samun haka ba.
Haka ne. To, Nasir, duk mun ji wannan abu. Yanzu abin da ya rage sai kai tsakaninka da Salma, ba za mu yi mata dole ba. In ta ga tana da halin da za ta koma gidanka to wannan ruwanku. In ta ga ta amince ga ka sai mu bar ku tsakanin ku sasanta junanku. Allah ya kiyaye gaba.
Salma, wallahi da a ce na rasa ki da na fi kowa yin asara a duniya. Shi yasa Allah ya taimake ni na zage damtse na gane har Allah ya taimake ni na gano tawa ƙaddara.
Au, ni ce kaddara?
Ƙwarai kuwa, ƙaddara ma mafi daraja. Ai duk wanda ya samar ma 'ya'yansa uwa ta gari to ya samu ƙaddara wadda ta fi ƙaddarori.
To Allah ya sa haka ne. Kada tarihi ya maimaita kansa. Don waɗannan kalaman kusan maimaici ne da kai mun da wasu kalamai can a baya tun kafin mu yi aure. Sai gashi wata kaddarar ta sa ka manta da su.
Har na ji gabana ya faɗi da kika ce kar tarihi ya maimaita kansa. Ai insha Allahu tarihi ba zai taɓa maimaita kansa ba, ko ba haka ba ne? Ki sani ina son ki kuma zan kasance da ki. Mutuwa ce za ta raba mu in Allah ya yarda.
To, Allah ya sa.
Amin. Ya kamata mu je ko? Za ki ci pizza? Shawarma fa.
Na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci.
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wani ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.